Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abubakar Buba Zongore, wanda aka fi sani da AB Zongore. Yau a cikin wannan shirin namu Duniyar Mu a Yau, muna tare da babban jarumi, sai dai idan ya shigo za ku gan shi.
Ki duba yadda 'yan bindiga suke zuwa suke kashe mana 'yan uwa, amma ki ce babu haɗin bakin ƙungiyar ku ta Red Cross? Ke da gani ke munafuka ne.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
A barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Sannunka da zuwa cikin wannan shirin namu mai farin jini, Duniyar Mu a Yau. Mun so ka gabatar da kanka wa sauraron mu.
To jama'a, assalamu alaikum. Mai magana naku har kullum Shamsuddin Lawal ɗan Hajiya.
To Malam Shamsu, kai actor ne kuma kai producer ne. Ka kai kamar shekara nawa da ka fara producing kuma in ce acting?
Kai, gaskiya ya jima. Dan zan iya ce na fara jin zan yi fim ne tun 2009 gaskiya.
Okay. Sannan kuma wani fim ɗinka ne na farko da ka fara yin sa?
Eh, a wancan lokacin da na fara sha'awar fim har na ji zan yi, na fara producing fim, akwai wani fim da na yi na Laraba. To wannan fim na Laraba shine first film ɗina da na yi. An sha gwagwarmaya gaskiya. Ka san in aka ce abu na farko ne. To an wahala sosai dai, at the end ma muka zo muka yi fim ɗin da ƙyar, ina jin wanda suka kalla ma ba su wuce mutum 100 ba gaskiya.
To me ya faru? Me yasa haka?
Eh, ka san kowace sana'a in za ka fara dole sai ka haɗu da tangarɗa iri-iri daban-daban. To irin dai wa'innan tangarɗan da ake samu a kowane irin sana'a shi muka samu a wannan ma har Allah ya sa dai aka yi fim ɗin.
To amma lokacin baka je ka samu ka je ka nemi shawara ba ne a wurin waɗanda suka san harkan production, kawai ka shiga kawai ram kawai ka faɗa ciki?
Wato 2008 haka ina makaranta a Jos. A nan na fara developing interest na in yi fim ma tukuna. Kuma lokacin ina tare da 'yan fim sosai. Mutane da dama wanda ka sani 'yan fim ne na Jos. Na san su, sun san ni, na ga yadda ake abubuwan, na yi shawari, na yi komai. So amma da na zo zan yi da kaina, da na dawo yadda nake duba da yawancin mutanen gurin suna yin fim ɗin, amma ni kuma wani abun da na je na kaman ilimi da na ƙaro a can sai ya zo ya sha bamban da na nan. So da na zo na haɗa mutane, aka zo dai aka yi fim ɗin, alhamdulillah kowa ya yi ƙoƙari. Amma duk abu in aka ce ma na farko ne akan iya samun irin wannan matsalan dai kafin har a zo a kai wani mataki.
A cikin fina-finan da kai, wanne ne kake ji da shi?
Eh to, zan iya ce Sihar gaskiya, saboda Sihar ne fim ɗin da ya yi nisa sosai, an kalla a duniya sosai.
Ok. Da ka fara harkan fim, wani actor ne ka taɓa aiki da shi, duk da ka aiki da manya-manyan jarumai? Wani actor ne wanda ka san ya taɓa baka ciwo a production ko kuma aka samu misunderstanding a production?
Eh to, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya sabida yawanci a film industry akwai waɗanda irin suna ji su Allah ya ba su dama, suna da dama a hannunsu, sai su riƙa ƙoƙari suna nuna maka wani irin kamar kai ba wani abu ba ne ba ko menene idan an zo yin fim. Na taɓa yin fim da wani jarumi gaskiya, mun lokacin da na kira shi mun yi waya da shi tiryan-tiryan, muka yi magana nawa zan baka, ya faɗi kuɗin shi tiryan-tiryan, ana salin alin na ba shi kuɗi. Muka zo yin fim, an zo location, ƙarshe ya riƙa mana wasu abubuwa marasa daɗi har ya kai ga mun yi faɗa a location ɗin. Ƙarshe dai haka ma ya tafi bai ƙarasa mana sauran aikin mu ba, haka muka ƙarasa aikin bashi.
Ko za ku faɗa mana cikin matsalolin da ya jawo kuka yi faɗa, ko guda biyu ne ko guda ɗaya haka ne?
Eh, ɗaya daga ciki gaskiya, idan ka zo yi min fim, na ɗauko ka, ka bar garinku ka zo min fim, kaman ka zo min ƙwadago ne. Na ɗauko ka, hayar ka na ɗauka, ya kamata ka bani lokacin ka. So amma muna fita location ƙarfe 8 na safe, so shi ba zai fito ba sai ƙarfe 12 na safe. Kuma ba wai matsalar daga mu ba ne, tunda za mu kai ma breakfast tun ƙarfe 8. Za mu kai maka breakfast. Kaga alamu ya nuna muna buƙatar a ce at least ƙarfe 10 kana tare da mu a gurin aiki. So to amma ba za ka zo ba sai ka kai 12, wani lokaci sai ka kai ƙarfe 1. So wannan yana daga cikin matsalolin da muka samu. Sannan kuma wani tsabar rainin hankali, idan aka kawo abincin location, misali in aka yi shinkafa, sai ce shi ba zai ci wannan shinkafar ba, sai dai a je wani guri a siyo mai wani. So babban ma asalin abin da ya haɗa mu faɗa shine an zo ya ce shi ana bashi abinci ba a bashi da naman kaza, shi ya saba cin abinci ne da naman kaza. Ka gane? Sai muka ce to shikenan, bari a saya ma naman kaza, tunda an riga an fara aiki bai kamata a tsaya ba. Sai ya ce to shi ƙirjin kaza yake so. Sai aka aiki yaro ya je ya siyo ƙirjin kaza. To da yaro ya je zai sayi ƙirjin kaza, su masu abincin sai suka sa mai cinyar kaza. Kaga
Ina zuwa, kafin ka ci gaba, wannan actor da kake magana babba ne kuma yana ɗaya daga cikin manyan aktoci a Kannywood.
Babba ne sosai. Ya yi fina-finai da dama, daga ciki ma ya yi Labari Na, ya yi films dai da dama. Dai ina jin halayensa kwanaki ya ɓoye shi, ya zama mutane ba sa son sa shi a ayyuka saboda irin waɗannan halayen da yake yi mana. So ina jin abin da yake ma jama'a kenan. Sai daga kwanan nan na ga an ɗan ɗauko shi an sa shi a Labari Na da kuma su da dai wasu fina-finai haka da na ga ya ɗan
Ok, to ci gaba.
So to yaro ya siyo kaza, su masu gurin sai da abinci, instead of su sa mai ƙirjin kaza, sai suka sa cinya. In respect to shi wanda ya aika, ai kaga yaro bai kamata ya buɗe abinci ba, bai san me aka sa ba. So yaro ya kawo abinci, ya zo ya buɗe zai ci, sai ya ga cinyar kaza. Sai ya ce wannan ai walakanci ne, don me yasa ya ce ƙirjin kaza za a sa mai cinyar kaza? Sai muka kira yaro muka ce kai ya zaka ce a sa cinya? Ya ce wallahi ƙirji ya ce, wataƙila su ne suka yi mistake. Shi kuma ba zai buɗe ba saboda bai kamata wani ya aike shi ya buɗe abinci ba. Sai ce shi allan baran tun da ba a kawo wannan ƙirjin kazan ba, cinya aka kawo, shi ba zai ci cinya ba, saboda haka zai ban mana aiki. Kuma a lokacin aikin shi muke fa.
Akan cinyar kaza?
Eh, zai bar aiki yanzu ya je ya siyo cinyar ƙirjin kazansa, in ya gama ci zai dawo. So a nan sai muka ce wallahi bai isa ba. Bai isa ya bar nan location ɗin ba sai ya ƙarasa mana aikin. So aka fara hayya hayya, lokacin akwai darakta Ma'azzamu Idi Yari yana wurin. So Ma'azzamu, muka je muka samu Ma'azzamu muka ce wannan fa yana mana wani irin abu, nan garinmu ne, za mu iya samun matsala wallahi, kar mu zo mu rubuta tarihi, saboda haka gara ya masa bayani. To ya masa bayani, ƙarshe dai aka sasanta abun. To ba mu ma san lokacin da ya gudu ya ban mana sauran aikin mu ba, sai neman shi kawai muka yi muka rasa. Ya gudu da carry over mu, bai ƙarasa mana aiki.
Kuma kun riga da kun biya shi kuɗinsa?
A mun Ai tun kafin ya zo garin mu muka ɗau kuɗin shi muka bashi kaf kuɗin shi.
Yanzu next time idan za ka yi aiki da wani jarumi, kuma in ce daga baya da ka aiki da wasu jaruman, tura musu da kuɗin nasu kake complete, ko kuma a tun daga lokacin kawai ka daina ba ma jarumi kuɗinsa complete har sai ya gama aikinsa?
Eh to, wato akwai abin da ni na fahimta da rayuwa. Hausawa wai sun ce hali zanen dutse. Kowa da irin tarbiyyar da ya samu. Kamar misali a film industry, yana mun ciwo in ga ana zagin ɗan fim ko da bai yi abin da ya dace ba. Abin yana mun ciwo tun da sana'ar mu ɗaya. Amma nakan duba in ga to wannan kalar tarbiyyan shi ne, shi dai Allah ya sa ya zo mun haɗa sana'a ɗaya. Amma shi tarbiyyarsa ya nuna mai yayi kaza da kaza. Mu kuma ba za mu iya yin wannan abin ba.
So da wannan nake judging 'yan fim. Misali, nakan ɗauka cewa halayyan mu ɗaya, kawai wannan ya zo ne da ɗabi'unsa daga gidansu. So saboda haka bai kamata dan wani ya yi min sai in riƙa judging wasu akan abin da wani ya yi min ba.
Eh, amma yanzu ina nufin tun lokacin nan ka sake samun irin wannan matsalar da wani jarumi ko jaruma?
Gaskiya irin matsalar shi ni ban taɓa samu ba. Shi yasa na ɗauka ɗabi'a ne, kuma duk wanda zan yi aiki da shi still nakan ba shi kuɗin shi har gobe. In ya zo za mu yi aiki successfully, amma kamar shi da muka yi haka da shi, na riga na rubuta a raina cewa wani fim muka yi da shi, sunan fim ɗin Jini Ɗaya. Jini Ɗaya yana kan YouTube. Shi ya lalata mana fim ɗin nan. Mun yi fim ɗin season 1, season 2, ƙarshe a season 2 canja actor muka yi saboda bai mana abin da muke so ba. Daga baya kuma ya zo ya gwada zai zo, na ce a'a, ba za mu yi aikin da shi ba. Kuma insha Allahu duk wanda na ji zai fim da shi ma sai na gaya masa halayyarsa, sai dai in ya sa shi to wannan ya rage nashi. Ka ji gaskiya kenan.
Masha Allah. To wani jarumi ne kuma wanda kake jin daɗin fim da shi idan yana location, hatta ko location ɗinka ne ko kuma kai ma kiranka aka yi aiki, wanda duk lokacin da kuke haɗe da shi kakan ji daɗin zama da shi da kuma daɗin aiki da shi?
Eh to, gaskiya ina jin daɗin aiki da jarumai da dama. Zan iya ce misali akwai Abdul M Sharif, zan iya ce akwai Haruna Talle Mai Fata, zan iya ce akwai Adamu Dalma, zan iya ce akwai Yusuf S Kura, zan iya ce akwai AB Zangri a ɓangaren maza kenan.
Ɓangaren mata fa? Ka taɓa samun matsala da wata mace?
Eh to, gaskiya mata mukan samu matsaloli haka, amma irin matsaloli ne wanda za a iya daidaitawa, ko an yi mata wani abun da bata ji daɗi ba, a zo dai ta faɗa dai a bata haƙuri, nan ya wuce. Normal a rayuwa ana irin wannan. So irin wannan kenan, amma ni kaf a industry ban samu matsalar da na samu da wancan jarumin ba gaskiya.
Ok, tun da kai ka taɓa regretting shiga film, Hausa film industry, ka taɓa regretting, irin ka taɓa nadama ka ji da na sani da ban fara fim ba?
Eh to, wato tun farko fim ya kasance min kamar wani abu ne wanda kawai na tashi na ji shi a jikina. Na ji kawai ni ina so ne first of all. So ni ban taɓa yin wani nadama ba, amma har gobe idan na ga ɗan fim ko 'yar fim yana yin wani abun da bai dace ba, ina baƙin ciki wallahi. Ina jin haushi sosai a cikin zuciyana. So wannan shine kawai. Sai ni kawai baƙin cikin da nake sai in rinƙa da ma wannan bawan Allahn da yake mana wannan abun, Allah ya canza masa ya ta wani gurin can da sai ya fi mana.
To, guda ta controversy ɗin da cece-kuce da yake faruwa a masana'antar Hausa film industry, musamman ƙalubalen da yawanci dai zaka ji matsalar mata, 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 mata. Akwai mata da yawa da zaka ji su a social media su ce a producer kaza ya nemi ya kwanta da su, sun ƙi su ba da jikinsu, a'a director kaza, a'a kaza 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 kaza. Yawanci dai ba su cika ce ko director ko producer ba, yawanci sai ka ji su ce maka a'a ɗan fim, ɗan fim, ɗan fim, ɗan fim. Irin waɗannan matan, me kake gani, me yake sa har suke zuwa suke tsintan kansu suke faɗa hannu irin waɗannan ɓata garin?
Wato ka sa dai na gyara zama. Wato akwai, ka san yanzu muna wani lokaci ne na social media. So su al'ummar social media suna ɗaukan abu ne wanda suka gani na wannan minti 1 ko minti 2 su yi amfani da shi. Amma akwai abin da nake so su ma al'umma su gane fa. Duk yawanci yaran nan da zaka ga sun fito media suna cewa ai wane ya ce zai kaza da ni kafin ya sa ni a fim. Ba za ka taɓa ji sun kira sunan wani asalin ɗan fim ba. Abin da nake nufi a ce daga manyan jarumai Ka gane? Zuwa wasu furodusoshi haka. Sai dai wasu wanda suke gefe. Kuma a fim ɗin nan da kake gani, wato wani ƙalubalen da yake industry shine shi ɗan fim Allah ya yi mai farin jini, sannan kuma yana tsoron ɓatawa da mutane. So a garin tsoron nan wani zai zo jikinka, kai a matsayinka na Allah wanda Allah ya maɗaukaka, mutane sun san ka, ka gane, har ana iya raɓuwa da kai. So to wani zai zo jikinka ne haka, ya shiga jikinka, ku saba, a'a ku yi hotuna, kuna dariya, kuna murmushi. To wa'innan hotunan da ya da su da kai a matsayinka na wanda aka sani da shi, zai je ya yaudari matan, saboda su kwakwalwansu ƙarami ne. Idan ya je, ke kika ga hotonsa misali da Ali Nuhu, kin ga a to ai ga Ali Nuhu da wane suna dariya fa sun yi hoto, a sai ce ai to ni zan kai ki gurin, ai in dai fim ne kar ki damu, za ki ni ga kin ganni fa da Ali Nuhu, a kin ganni da Adamu Zango, a kin ganni da Sadiq Sani Sadiq, a kin ganni da wane, so baki da matsala kawai. Ke kuma a nan eh a na ga hoton shi da wane, ai shikenan. A nan ke kuma sai ki bari a yi miki abin da za a yi. Shi kuma wannan ya san Ali Nuhu ne kawai maybe ta wani ɓangare na rayuwa, shi ba bai ma sai ya je gurin Ali Nuhu ya ce mai fim ya ake yi ba, saboda ba ma layinsa ba ne ba. Shi kuma Ali Nuhu bai taɓa tunanin zai amfani da wannan hoton gurin aikata wannan abin ba. So idan ya gama, su kuma wa'innan yaran yawanci zaka gansu ai wacce za ta fito za ka ga ba a santa a fim ɗin ba, za ka ga baka taɓa ganin ta a fim ba, sai ka ji ta ce ai wane ya yi kaza. So akwai mutane da dama da suke amfani da kamara ne suke yaudaran 'ya'yan mutane, amma har yanzu matan ba su fahimta ba.
Ok, ka san ita Hausa Film Industry tana nan ne haka, tana nan a zagaye jihohi daban-daban, akwai jarumai da sauransu, kuma ana production a wurin, ana shooting ɗin, ma'ana ana shooting ɗin fina-finai a jihohin. Kwanaki akwai wata 'yar TikTok da ta fito take magana akan akwai wani aiki da suka je a garin Jos, tunda na san ka ce ka yi makaranta a Jos kuma kana da abokai jarumai a Jos, na san dole in abu makamancin haka idan ya faru da gaske, na san dole ka samu labari. Take ce sun zo location, da suka zo location kawai sai aka ɗauki condom aka raba musu dukkansu, mazan wurin da maza da mata aka raba musu, sun kai kusa su nawa ne, ta dai ce dai suna da yawa aka raba mu kowa condom. Wannan maganan gaskiya ne ko kuma kana da labarinsa ko kuma ko me zaka ce akai?
To subhanallah. To yanzu misali dai, ni dai a matsayina na ɗan fim wanda aƙalla zan ce idan ka ce tun 2009 misali ya kai shekara 10 fa a cikin industry nake ciki, ni dai wallahi ban taɓa zuwa location, na je Jos na yi fim, na je garurruka da dama na yi fim, ban taɓa zuwa na ji an ce ga wani abu da za ka je ka zauna da wata wai ku keɓanta kenan, an ba ku misali a ce an haɗa ka da wata mace kenan an yarje muku ku yi abin da kuke so. Wallahi ban taɓa gani. Ni dai na san in na je fim za a ɗau ɗaki na a bani, ce wane ga ɗakin ka, zan tafi in je in nemi guri in kwanta. Amma wallahi ban taɓa gani ba ni gaskiya. Wannan maganar ba gaskiya ba ne ba.
Akwai abubuwa da yake faruwa musamman kamar mata, don yawancin kullum in ka ji film industry ta kama da wuta za ka ji mata, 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 mata. So wani shawara kake ganin zaka ba su?
Eh to, da farko dai wai Hausawa suka ce kowa ya yi nagari don kansa. Ai ɗazu na gaya maka shi tarbiyya a gida ake samu. Amma Allah yakan zo ya haɗa bayinsa a wurin sana'a haka daban-daban, kuma kowane irin sana'a da kake gani akwai bara gurbi fa. Kowanne sai ka samu kuna sana'a ɗaya da mutum amma ka san wane baya yin abu mai kyau. So amma mu da ke muna ɓangaren media, Shi yasa always namu ya fito fili. Ka fahimta? Amma a teloli akwai bara gurbi, a masu kasuwar waya akwai bara gurbi, a masu meye, masu sayan kayan sata, masu meye, duka a kowane irin sana'a suna nan. To amma wannan media ce, dole namu sai ya fi fita, ka ji ana ta hayya hayya a kai. To tsakani da Allah, tsakani da Allah, dole mutane za su yi ƙorafi, za su yi maganganu, saboda kai ne ka shekara malam 45 fa kana neman kuɗi. Kuɗin nan Allah bai yi za ka samu ba. Rana ɗaya sai ka ga wacce ba ta yi rabin shekarunka ba ta zo ta mallaki wasu abubuwa wanda kai baka taɓa ganin su ba. Kuma misali, kafin ta iso gurin da kake, abin da kake da shi ya kai a ce in ana iya yin kuɗi da wannan gudun a ce kai ka samu, to baka samu ba. Babu wanda ya isa ya ce ga abin da ake yi. Ni na sani cewa ana yin kyauta, tunda ni ma sanadiyyar fim an yi min kyauta da dama. Na sani cewa ana yi, akwai wanda zai iya yi miki kyautan abu da dama wanda shi ba ma damuwarsa ke ba. Amma wannan Allah shi ya ba mu kansa sani da su. Ni dai kawai abin da zan faɗa musu shine su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan duniyar da muke ciki wata rana wallahi dukanmu ma ba kowa. Duk wanda ka gan shi yana yawon nan wata rana ba mu sai dai wasu, mun zama tarihi. Iya wannan tarihin shi za a riƙa ɗauka ana yawo da shi.
Malam Shamsu, za ka iya barin ɗiyarka mace ta shiga Kannywood ta yi fina-finai?
Eh to, da farko dai zan iya cewa a'a, bana da ra'ayi ne kawai.
Men dalilin ka? Dole kana da dalilin da baka da ra'ayi, abin da yasa na san kuma masu kallo ma da su so su ji wannan dalilin da yasa baka son ɗiyarka mace ta yi fim.
Dalilin shine wataƙila ita ba ta so ta yi fim.
A'a, ya za ka ce ta bata so ta yi fim? Yanzu fa tambayan ka muke, kai ne uba.
Eh.
Kai ne uba. Yanzu tambaya nake maka. Za ka iya sa ‘yarka a Hausa Film Industry?
Wai misali ni kawai in ce zo ki yi?
Idan tana da ra'ayi, ce "Daddy, wannan sana'ar da kake yi, ina so ni ma zan yi shi," za ka iya barinta ta yi?
Yanzu kamar ni yanzu a yadda na tsara rayuwata, in Allah ya kai mu, ba na so ‘yata ta wuce shekara 18, 20 ba ta yi aure ba. Ni haka na riga na sa a raina insha Allah.
Eh to, amma akwai wasu jaruman wanda ba su kai shekara 20 ba kuma sun kan fara fim.
Eh to, at early age like this, yanzu haka in ina da wani fim ɗin da zan yi misali da ‘yata, zan iya ɗauko ta in sa ta.
‘Yarka mace, kana da ‘ya mace?
Ina da ‘ya mace.
Shekaran ta nawa babban?
Shekaranta 6.
Shekara 6. For example, a ce maka yarinya ta kai shekara 18, kaga ta girma, ta zama budurwa. Za ka iya barin ta yi fim, Malam Shamsu?
To ai shine na gaya maka. A wannan lokacin ai an zo magana aurenta kenan.
Kai ne za ka zo ka ce ga miji nan zo dole ya aure?
Babu dole, amma insha Allahu abin da na tsara kenan, kuma ina ta roƙon Allah akan haka.
A malam, har yanzu dai baka ba masu kallo amsa ba. Amsa magana ɗaya ne fa. Mace akwai wanda take aure daga 17, 18, 19, 20, 22 har 30 ma. Ko baka ba? Kawai magana nake, idan ‘yarka ta kai wannan shekarun ba ta yi aure ba, za ka iya barinta ta yi fim? Eh ko a'a?
To masu kallon mu, ‘yata za ta yi aure a shekara 18 insha Allah. Kaga ba ita ba fim kenan.
Yanzu dai ka wannan dai maganar da mutane suke faɗa akan matan fim ɗin iska ne ko kuma suna wasu abubuwan da bai dace ba, kamar da mutane suke magana fa kenan. Kamar da wasu mutane suke magana a kai. Ka tabbatar da shi kenan.
A'a, ba 'yan iska ba ne. Saboda yanzu misali ni zan iya auren 'yar fim.
Ka fahimta?
Za ka yi auren 'yar fim sannan ko baka son ɗiyarka kuma ta yi fim?
Ba bana so ba ne.
Eh.
Abu ne wanda ni na tsara ma rayuwana, in Allah ya yi haka nake so a yi, kuma ina addu'a akan haka. Shi ne kawai. Amma when it comes to in auri 'yar fim, zan auri 'yar fim, saboda ni na sani cewa ba 'yan iska ba. Duk wadda kaga ta lalace, wannan dama daga gidansu ta zo da iskancinta. Amma akwai mutanen kirki fiye da tunaninka.
To amma to a wannan shekarun da 'yarka take yanzu, example a ce ta ce, "Daddy, ina so ni ma idan ana neman jarumai daidai shekaruna," za ka yi bari ta tana fim har lokacin da za ta yi aure?
A yanzu haka na gaya maka, idan ina da project ɗin da ni zan yi ma misali, wanda na ga ya cancanta ana neman 'ya mai irin shekarunta, zan sa ta.
Eh, yanzu.
Sai dai ba zan bar ta ta yi fim ba, saboda yanzu tana makaranta, tana boko, tana islamiyya, tana hadda. Ba na so in haɗa mata abu biyu saboda yarinya ce. So idan ta riga ta saba yin wancan tana yin wannan, ƙarshe sai ka ga ɗaya ya rinjayi ɗaya. So wannan shine hujjata.
Now, akwai wasu mata waɗanda kowa ya shaida da kama daga iyayensu da 'yan uwansu da kuma har ma 'yan unguwansu, wanda suka san da asalinsu ba 'yan iska ba ne. Aje aje da ɗaukaka ya zo, kuɗi ya zo da sauransu, sai kaga sun fara wasu abubuwan da ba na ce iska ba ne fa, sai ka sun fara irin waɗanda ma suka kawo su film industry ma ba sa jin shawararsu da sauransu. To ko ganin wannan abubuwan ne shi yasa kake tunanin kamar ba za ka bar 'yarka ta yi fim ba, something like that?
Ai na gaya maka shi tarbiyya daga gida yake fara. Ai ya kamata ka yi magana, ai kai ka sani cewa a industry akwai mata masu tarbiyya sosai wanda suna da mutunci fiye da tunaninka. Kai ka sani cewa a ko'ina za ka iya tsaya ka kare musu mutuncinsu saboda mutane ne masu mutunci. So hopefully ni na san inda 'yata tana industry ma irinsu za ta iya zama. Wa'incan kuma dama sun zo ne lokacin da ba su da shi, ba za ka gane ba. Ka san in kana so ka gane iskancin mutum fa sai ya samu. Daga lokacin da mutum ya samu, to a nan ne asalin halayyansa take fitowa na gaskiya.
Malam Shamsu, yanzu idan aka baka shugabanci, ace for example kai kaɗai ne shugaba a na Hausa film industry, wane gyara za ka fara kawowa? Kama daga kan kasuwanci, kama daga yadda ake shooting ɗin fim da sauransu, har da ma tarbiyyan jarumai.
Ka san yanzu matsalar da Kannywood yake ciki shine Hausawa suka ce wai in dambu yayi yawa bai jin mai. Su 'yan Kannywood suna amfani ne yawanci da registered members ɗinsu suke hukunta su. Ka gane? Shi kuma mai kallo yana lissafi ne da duk wanda zai ɗau kamara ya dasa ya yi comedy ko ya yi fim ko ya yi waƙa ko ya yi meye, ɗan Kannywood. So za ka ga mutum yana ta aikata wasu ayyuka marasa kyau. Amma shi fa ba ɗan Kannywood ba ne, amma su 'yan kallo kawai suna ɗauka cewa wannan fa ɗan Kannywood ne. Misali, zan maka misali da kamar mata da kake faɗi, yawanci akwai jaruman TikTok misali da suke TikTok maza haka, wasu za ka ga suna abubuwa na baɗa, maza da matansu suna ɗan abubuwa na batsa don su yi trending su samu ɗaukaka. Su kuma wasu daga cikin 'yan matan Kannywood wanda Allah da ya ɗaukaka su amma ba su da ilimi, ba su da lissafi, ba su da hangen nesa. Sai su riƙa ƙoƙari suna alaƙanta kansu da su, suna zuwa jikinsu, suna yin wasu abubuwa, sun kasa gane cewa darajar ku da wane ba ɗaya ba ne ba. Darajar, na taɓa jin wani ɗan TikTok yana gaya ma wata jaruma ta zo live video tana ta yin wasu abubuwan da bai dace ba, ya shigo live ɗin yake ce mata, "Ke fa 'yar fim ce, kin zo kina ta surutu da 'yan TikTok, kin kasa gane cewa Allah ya yi miki ɗaukaka, kin zo kin samu mutane suna ta neman yin trending a jikinki." Ita ƙwaƙwalwanta bai ma bata cewa haka ba. Ta tsaya ta biye musu, kuma za ta je ta faɗi wani abun da za a zo a yi ta zagaye da shi a duniya ana faɗa. So.
To ya kamata 'yan fim su gane cewa ajinsu da wa'incan yaran ba iri ɗaya ba ne ba. Ku yi fim ɗinku, ku yi abubuwanku, amma ku daina shiga sabgan wa'innan yaran. Ku daina, amma ba za su gane ba.
Yanzu baka tunanin kaman shi Abba Mustapha, duk da dai ƙarfin ofis ɗinsa iya jihar Kano ne, amma fa har yanzu idan aka ce wannan ɗan fim ne ko ɗan Kannywood ne, baka tunanin kamar ofis ɗinsa, duk da bai bashi ƙarfi ya je wasu jihohin ya yi wasu abubuwa ba, amma baka tunanin zai iya amfani da wannan ofis ɗin, tunda har yau ko ta ina na respecting ɗinsa, kamar irin su MD, shi Sarki Ali Nuhu kenan, baka tunanin waɗannan mutanen guda biyu da suke da muƙami a hannunsu, shi Abba kaga yana riƙe da kusan kamar headquarter Kannywood ne gabaki ɗaya na Kano State, shi kuma Ali Nuhu shi kuma MD ne na Film Corporation. Ba ka tunanin waɗannan mutanen biyu kaɗai, tunda ba wanda a harkan Hausa film industry, musamman irin jaruman da suke tasowa, tun da yawancin matsalar da ake samu daga jaruman da suke tasowa ne, idan suka taso kuma sai su ci gaba da wannan rashin tarbiyyar da sauransu, wanda ka sani na sani, yawanci idan har yau Ali Nuhu ya tashi ya kira ce a zo ana ƙoƙarin workshop, ana ƙoƙarin wayar da ana wayar ma jama'a kai akan fim, akan tarbiyya, akan addini, akan al'ada da sauransu, baka tunanin kamar mutane za su yi responding, mutane za su ba su haɗin kai a samu gyara a wannan masana'antar film industry?
Wato akwai wani lokaci da Adam A. Zango ya yi wani magana akan industry dama. Ya faɗa cewa yawanci a Kannywood industry idan ka ga ana ma biyayya, to ɗaukaka tana kanka. Lokacin da ɗaukaka ta zo maka, ka girmi kowa a Kannywood, to da mace da namiji da kowa da kowa in ka faɗa dole za a bi. Amma daga lokacin da ka sauko ka dawo baya, babu wani wanda za ka gaya masa ya ji. Sai ka ga ƙaramin yaro ma ya zo yana nema ya raina maka wayo. Kamar Abba El-Mustapha yana aiki sosai a Kano, kowa yana jin daɗin abin da yake. Duk wanda ya ba daidai ba zai ƙoƙari ya ga ya hukunta shi. Kwanaki ya hukunta wani jarumi, da kansa ya ce shi ya ma bar fim ɗin. Shi da kansa ba wanda ya gayyace shi ya sake dawowa, ya ce shi ya dawo fim ɗin saboda ya fitan ya ji yaya ne ya sake dawowa. So aikin da Abba El-Mustapha yake, yana yin aiki tuƙuru sosai. Muna ba shi ƙwarin gwiwa da ya ci gaba da yi. Kamar shi MD kuma muna menene kiran shi da babban murya zan ce, da duk da dai mun san kamar aikin Abba El-Mustapha bai shafi irin na MD ba, amma shi ya fi power da zai iya influencing kowane gari gurin ganin an sanya discipline a Kannywood gabaki ɗaya na kowane jiha. Imma a cikin kamara ne, imma behind the scene ne, saboda shi ɗan fim shi ɗan fim ne. Ya kamata duk wanda ya ba daidai ba a ko ina yake a hukunta shi, ko shi waye. Wannan shine shawari da muke ba ma shi MD da ya yi ƙoƙari ya yi, kada ya zama ya gama wa'innan shekarun ba mu ji wani aiki guda ɗaya wanda ya ƙaddamar da za mu ce eh ga wannan abun ai lokacin sarki yana kaza ne ya yi ba. Amma ka ga El Mustapha ko gobe ya sauka a kujerar shi, wallahi ya yi wasu abubuwa da dama na prouding a Kannywood sosai.
Wani shawara za ka ba ma jarumai maza da mata masu ƙoƙarin shigowa Hausa film industry?
Industry tana da girma. Idan za ka shigo industry, gaskiya ni zan iya cewa ba abu ba ne mai sauƙi.
Kun dai ji.
Idan ka san ba ka da wani hanya mai ƙarfi, ka je ka riƙe sana'arka ka ci gaba da yi. Wallahi Allah, haka ke ma Idan kin san iyayenki ba su yadda ki fim ba, sannan kuma da suka yaddan sun haɗa ki da asalin ɗan fim ba, ba irin wa'innan mutanen da suke hayya hayya a gefen ba, ki koma ki je ki yi auren ki, ya fi miki kwanciyar hankali. Wannan shine shawari.
Masha Allah, Malam Shamsu actor, mun gode sosai. Yanzu wani fim ɗinka ne wanda zaka ce ma 'yan kallo wanda yake trending ko kuma da kuma wanda kake so ka yi nan gaba?
Eh to, akwai fina-finai kamar haka yanzu haka wanda ake kallo. Akwai Tunƙaho, yana nan akan YouTube sosai. Idan ka rubuta Tunƙaho kawai a YouTube channel za ka same shi, ko ka rubuta AB Zangri TV za ka gan shi. Bayan Tunƙaho yanzu akwai fim ɗin da zai zo nan ba da jimawa ba. Ya sunan fim ɗin ɗan las ɗin nan ma?
A'a, ni kuma kake tambaya?
Eh.
Baka ansa kenan.
Eh.
Masu kallon bashi ansa koya. Fim ne fa yana ciki, yana ɗaya daga cikin jaruman da za su taka rawar gani, amma ya manta sunan.
Ba na manta ba ne wallahi, ba a bani abinci ba ne, shi yasa an ce sai bayan an tashi.
Tarnaki.
Yawwa, to akwai Tarnaƙi. Sannan idan ka je YouTube za ka samu Ni da Matata, akwai Ƙaddara Ta, Ta'addanci da fina-finai da dama wanda aka yi su, kuma na tabbata za su ƙayatar da ku.
To Malam Shamsu, mun gode da zuwa wannan shirin namu mai farin jini, Duniyar Mu a Yau. Masu kallo, wannan shine ƙarshen tattaunawa mu, ko kuma ce ƙarshen hirar mu da actor producer Shamsu Lawan. Ku ci gaba da kallon shirin Duniyar Mu a Yau. Ku ci gaba da kallon shirin Duniyar Mu a Yau. Za mu ci gaba da zaƙulo muku manya-manyan jarumai da wanda ma aka daɗe ba ji su ba da wanda ake jin su. Na ji kamar kana so kai magana.
A'a, wai cewa ne ya kamata a riƙa sanya social handles na mutane na social media, misali TikTok, in kana Instagram ko Facebook sauransu.
Kamar yanzu naka kenan.
Eh.
Ma followers ɗinka kake so ko fans ɗinka, masoyanka, ko baka ba, ba damuwa. Za ka faɗa musu handles ɗinka duk lokacin da suke son su same ka ko su ga wasu sabbi sabbin ayyukanka ko content ɗinka da sauransu, za su iya zuwa.
To ga su nan a rubuce, za ku same su. Wa'innan su ne TikTok ɗina da Facebook accounts ɗina duka, in za ku yi following, da Instagram, ga shi nan.
To masoyan Shamsu Lawan, ku yi sauri ku je ku bibiye shi a cikin waɗannan account ɗin da ya bayar domin ku ci gaba da kallon fina-finan shi, nishaɗantar wanda yake da har kuma wa'azi kana yi ko?
A sosai ko, ai malami.
Assalamu alaikum.